Hasashen da malaman addinin Musulunci ke yi game da hangen nesa game da ɓannar da za ta biyo baya sakamakon cire tallafin man fetur na ci gaba da bayyana a waɗannan kwanakin. Sheikh Auwal Albani Zaria shine malami na farko wanda ya zama zakaran gwajin dafi wajen yin hangen nesa game da matsalolin Najeriya a ko da yaushe. Zai wahala ka ji wani abu ya faru face in aka bincika za a samu Sheikh Auwal Albani ya taɓa yin magana akan abin, ta inda aka fito da bidiyon sai ka ji kamar yana raye abin yake faruwa. Hakan ce ta sa su suke hukunta Sheikh Auwal Albani Zaria da walittaka, suke cewa waliyin Allah kamar ya san kaza zai faru. Ba shakka bayan wahayi akwai ilhama. Ilhama ba wai Allah zai sanar da kai wani abu da zai faru ba ko kuma ya maka nafathu irin abin da ake wa annabawa ba, a'a. Ilhama shine Ubangiji Subhanahu ta'ala ya haska zuciyarka sai ka riƙa faɗin wani abu bisa ƙarfin firasa da ƙarfin hangen nesa, sai kuma ka ga abin yana faruwa. Ba dan an yaye maka gaibu ba, a sai dan jarrabawa da kuma zurfafa tunani cewa in aka yi kaza kaza na iya faruwa. Kuma ƙarshe idan mutum ya ba da shawara sai ka ga in an yi aiki da shawarar ta yi kyau, idan aka kuskure sai ka ga ɓarna ta biyo baya. To daga nan ne fa wasu za su ke zaton cewa wannan mutumin yana da wata karama ta musamman. Na'am, tabbas ilhama tana daga cikin karama, amma kwata-kwata ba ta yi kama da wahayi ba. Abu ne da waɗanda suke karatu akan bambanci tsakanin firasa da karama da mu'jiza za su san me ake nufi. Marigayi Sheikh Auwal Albani Zaria ya hango mana ta fuskar hangen nesa cewa matuƙar aka kuskura aka cire tallafin man fetur, idon kowa sai ya rena fata. Za a shiga tsadar da ba a taɓa yin irin ta ba a Najeriya.
Kun ga wannan tallafin man fetur da ƙasar nan suke cewa za su janye hannunsu a kai. Wallahi ba za a taɓa samun wata musibar tsada irin ta a Najeriya ba, ba a taɓa samu ba. Wallahi sai mutanen ƙasar nan sun rena kansu. Shi yasa ina 'yan boko, ina activist? Where are the activists? Where are the agencies of change? Where are the agencies of revolution? This is your time. Wannan shine lokacin da ake buƙatar duk wani ɗan boko ya tashi a shirya yadda za a yi a yaƙi wannan mugun zaluncin. Idan ba haka ba, daga wannan lokacin duk wani wanda yake tunanin nan gaba zai iya wani abu, wallahi an karya shi. Dan aka karya tattalin arziki, to gaba ɗaya an gama karya kowa. Don shi ne Bahaushe ke kira farcen susa. Waɗannan zaluncin su ne fa su Zainul Abidina suke yi a ƙasashen Tunisia, Allah ya karya su. Wannan zaluncin shi ya karya Mubarak a ƙasar Masar. A ƙasar Masar rayuwa ta yi tsada, ta yi ƙunci. Za ka je ka samu Balarabiya ta wulaƙanta, ta ƙasƙanta. Me take? Karuwanci take, tana ci da uwarta da ubanta, su iyayen sun san haka. Saboda rayuwa ta yi ƙunci, rayuwa a ƙasar Masar ba ta da daɗi. Shi yasa in aka turo ambasadan Masar zuwa Najeriya, waɗanda suka san makirci da suke so su dafe shi su mishi kaza, wallahi jama'a sai ga an sai Honda Accord, sai a je a kai mishi, sai ga ya ruɗe. The whole ambassador, Honda Accord, sai ga ya ruɗe. Sai kawai sai ka je ka samu gobe sai a kai mishi passport kamar guda 50, nan da nan sai ga shanti ake, amma yana ta buga visa, yana ta buga visa, saboda sai ce wannan babban abokina ne da na zo ƙasar nan mota ya kamun sabuwa, saboda a ƙasar su bai isa ya samu irin ta ba, saboda rayuwa ta yi kunci. Abin da suke gani kenan. Wai ba dai an nuna musu adawa ba, to za su kuntata wa talakawa kuncin da yake nan gaba. Talaka bai isa nuna adawa ba, ya suma ne kawai yana buɗe baki ne a ɗan ɗiga mishi fiye wata ɗiris sai a riƙe. Saboda haka duk wani ɗan boko su sun san irinsu, duk wani lecturer mai tsaurin ra'ayi, a yanzu ne muke fatan ku fito. Lokacin da Babangida ya rinka yin irin waɗannan abubuwan, a lokacin da yake ƙoƙarin zai ciyo bashin da shi ne farkon na ƙasa da bala'in da muka samu kanmu a ƙasan nan, su Shehu Umar ne suka tsaya. Yau su Shehu Umar sun kwanta sun mutu. Ina muke? Ina ɗaliban su Shehu Umar? Me yasa za a zauna a ja baki a yi shiru? Su talakawan ƙasar ba su san fassarar wannan abin da ba su san ma'anar shi ba, sai sun ji a jika.
Amma duk ɗan boko ya san me ake nufin janye tallafi, ya san me ake nufi. Kuma duk duniya kowace ƙasa tana tallafawa akan komai da ke shigowa cikinta ga 'yan ƙasa don su samu sauƙi, balle abin da yake ku kuka, ma'ana arzikinku ne, amma arzikinku a ce ba za a tallafa muku ba a daidai lokacin da yau karuwai ne ga su nan a Abuja ake kai su Niger Delta ana musu kyautar rijiyar man fetur. Karuwa za a ɗauki rijiyar man fetur a bata, yanzu ya rage mata ta kira Turawan da take so.
Allahu Akbar, Allah ya ji kan Sheikh Awwal Albani Zaria. Kun ji yadda ya magana akan wannan matsalar da muke ciki, kamar ka ce yana raye. Allah ya ji kan mazan jiya. Malami na biyu da zamu gabatar muku shine Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, ɗaya daga cikin malamai na ƙungiyar Izala reshen jihar Jos, mataimakin Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda ya hasashen abin da ka iya faruwa matuƙar aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa, tun a wancan lokaci ba za su yi mummunan fata ba, ba don haka ba da sun roƙi Allah, Allah ya sa ya ci shi Tinubun don mutane su ga abin da ake ji musu tsoro. Domin lokacin da ake ta gaya mutane gaskiya game da wannan zaɓen cewa a canja jam'iyyar APC, a yi ƙoƙari a kawo sabuwar jam'iyya, a kafa sabuwar gwamnati, wasu ɗaukar masu waɗannan maganganun suke a matsayin ba sa son ci gaban Najeriya. Tare da cewa ana ta gaya mutane cewa gwamnatin da ta yi shekara 8 take mulki, talaka suka sha wahala, komai taɓarɓare a ƙarƙashinta. Ci gaban mulki tsakanin a ƙarƙashin jam'iyyar wannan gwamnatin kamar haka na nufin ɗorewar mulkin wannan gwamnatin ne. Canza jam'iyya a kawo wata gwamnatin a ƙarƙashin wata jam'iyyar ya fi kusa da kawo canje-canje, kasancewar sabuwar jam'iyya idan ta karɓa tana ƙoƙarin ta kafa kanta, amma tsohuwar jam'iyya tuni ta kafa kanta, manufofinta za ta ci gaba da zartarwa. Manufofin da ba su yi wa 'yan ƙasa daɗi ba shekaru 8, to zai wahala su yi musu daɗi cikin shekaru 4 a cikin sabuwar gwamnatin da wannan jam'iyya ta kafa. Akwai hasashe mai yawa da aka yi da bayanai kala-kala da malamai suka yi akan shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun a lokacin yana ɗan takara, to amma mutane ba su fahimta ba. Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya yi maganganun da aka fito da su a wannan lokacin kamar ka ce abin da ya faɗa shi ne yake faruwa kamar wayewar gari.
Ana nan ana bin wasu malamai ana ba su kuɗi, suna bi suna tallan wanda zai mana kisan mummuke. Ana nan an ba wasu malamai kuɗi suna bi suna talla, suna bi lungu-lungu. In banda mugunta ba ta da kyau, wallahi da sai mu ce Allah ya sa su ci nasara. To amma mugunta ce ba ta da kyau. Duk sai mu ce Allah ya sa su ci nasara, ta bakin yara duk mu ci ubanmu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. To mugunta ba ta da kyau. Wallahi, wallahi mu hattara, wallahi mu yi hattara, wallahi.
An yi shagube ga malaman da suka ziga aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu sakamakon yin shiru da suka yi, ba su yi magana akan tsadar man fetur sakamakon cire subsidy ba. A cewar malam, sun ja bakinsu sun yi shiru ne domin abin ne da kunya.
Kaftin, wai ka san me yasa malamai suka kasa fitowa su ce Tinubu bai daidai ba saboda mai yayi tsada? Saboda duk sun je sun gama yaɗa mutane, sun ce mutane Muslim Muslim ticket. Kunya suke ji ai su fito su goge abin da suka faɗa, ka gane? Shi yasa shiru kake ji ba wani zanga-zangan malamai, kunya ce ta hana su fitowa su faɗa ai.
Shahararren malamin addinin Musulunci a Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi ɗaya ne daga cikin malaman da suka tsoratar game da musiba da bala'in da ka iya biyo baya sakamakon cire tallafin man fetur.
Tallafin mai cuta ne ga al'umma, cuta ne ga economy. Ya yi bayani da turanci mai shi ne ra'ayin shi. To me tura shi ya yi wannan abu? Shi yasa in shugabanni sun hau, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in shugaba ya hau yana da mashawarta guda biyu, masu kiran shi zuwa ga alheri da masu kiran shi zuwa ga me? In masu sharrin suka rinjayi masu alheri, to aikin shi na sharri zai. In masu alheri suka rinjaya kuma, aikin shi na me? To yanzu shugabanninmu mutanen alheri ke kusantansu ko na sharri? To sau dole ku ga sharri, ko yana so ko bai so. Durmu ya sha ka yi durmu ya shi. Kamar yadda aka yi mana canjin kuɗi, daga cewa za a yi canji, tun kafin a fara canjin kuɗi muka ce na ɗaya kuskure ne, na biyu ba zai yiwu ba. Ya yiwu? Ha, to bai yiwu ba. Ya zo ya ce mana da Allah ku yi hankuri, bai zo ba. To yanzu dai abin da muka tunkara ba mu san, Allahu a'lam.
Yara za su rasa karatu, business zai ruguje. Yanzu ne nake karantawa cikin jarida, an ce gidajen da ke kiwon kaji wajen 600 za su rufe. Don ni tun shekarun da na ce duk kaji na nema a sayar, a sayar duka, domin zan tinga ciyar da su ne suna cin kuɗi kawai ba sa komai. Kun fahimta? Ashe ba ni kaɗai ba ne, kowa ne. Duk wani business da kake zai rufe, domin in kuɗin wuta aka ƙara, kuɗin diesel ya ƙaru, kuɗin lantarki ya ƙaru, ba yadda za a yi ka yi ka samu riba, sai ƙarshen shi kai ma ka kulle, kowa ya kulle, kowa ya kulle, shine economy, sai ƙasa ta zama tsik, ta tsaya cik. Yara ba sa karatu, malamai ba iya biyan su, shine fa muka fuskanta. Sannan babu halli. Me kuma hallin? Buga-buga ake yi, a ɗebo kuɗi a ba fukara. Su waye fukara ɗin? Su waye fukara da za a ba? Sannan wannan kuɗin na mutum miliyan 200 ne, kace za ka ba mutum miliyan 12. Shi ma wanda za a ba shi, ɗauka baka 8,000, mai 8,000 zai maka a cikin halin nan? Kada ka yi fata rashin lafiya kama ka, kada ka yi fata rashin lafiya kama ka. Me zai yi? To, saboda haka mu ta addu'a, mu ta addu'a duk inda muka je ayi majlis mu addu'a, Allah ya Allahumma kshif anna al'azab inna mu'minun. Allah mu ka kwaranye mana wannan bala'i, mu mun yi imani, mun miƙa wuyan mu gare ka. Allah ya taimake mu, Allah ya mana mafita. Saboda haka soja, kuɗin nan da an kashe rabin shi a 'yan sanda aka ɗebi yaranmu, ko sau ɗiban 'yan sanda yana da sauƙi ko a ɗebe shi a 'yan sanda, to da an huta da wannan. Har mutanen daji ɗin nan, ABU ta ce an yi research, mutane makiyaya sun kai miliyan 9 a cikin daji, miliyan 9. Ko ba da nisa ba, yau in kai hanyar nan zan yi nuna maka ruga, duk bayan Allah ne wanda aka ƙone musu kaya, amma da kai magana an mayar musu, an biya su. In kai nan a wurin amana na duk bayan Allah ne. Su ma me yasa ba sa cikin tsaro? A ɗibi 'ya'yansu. Me yasa ba su ba 'yan Najeriya ba ne? To ai tsari kowane mutane da nasu 'yan tsaro, a ɗebi 'ya'yansu, ai training ɗinsu domin su hana maɓannata a cikin ƙasa. A'a, duk inda aka ce a kashe kuɗi, ba a kashe kuɗi. Yanzu an sake fitar da kuɗi infrastructure. Infrastructure mai bature daga America da Bill Gates ya zo ya ce kuna kashe kuɗi akan siminti da ƙarfe, mutane kuma kun basu da yunwa, ba education, ba health. Ga agriculture nan, wake taimakon manomi? Sai dai a magana a wannan propaganda ta yawa. Shekara 8 mun sha propaganda, yanzu kuma mun zo wani zamani kuma propaganda za a fara da shi. Allah shirya da